Kashi na 13. Tun daga lokacin suka soma wasan ɓuya, wani ko kaɗan ba ta so ta ga Jidda ko abin da zai haɗa ta da Jidda, because a tsorace take da ita. Tun lokacin da ta ga fushin Jidda, ashe haka Jidda take? Shiru shiru kamar ba za ta yi faɗa ba, balantana ta kai ga duka. Sai plan suke haɗawa ita da Kurma yadda za su ɓullo wa su sace Jidda. Islam ke son Banan. Yasmin ta faɗa tana kallon Jidda. Tunanin da kika aiko ta gidana ya ganta yake min maganar ta. Jidda ta bayyana farin cikinta tana kallon Yasmin. Ki ce Banan ta yi sa'a, amma ya san wace ce Banan ɗin kuwa? Ba na son abin da zai zo ya cutar da yarinya. Mareniya ce, ba ta da kowa a duniyar nan, sai ni, sai kakarta. Rayuwar Islam daban ce da Banan. She is not that wise, irin yadda Islam ke so. You know it. Last month ta gama school. Tunda Islam ya ce yana son ta, na san da gaskiya yake yana son ta. Kuma kin ga shine ya ganta ya ce yana so, har ya matsa min lallai sai na zo na sanar da ke. Banan tana da kyau kuma yarinya ce kamar shi, so ban ga rashin dacewarsu a nan ba, sai idan ke ce ba kya so, Jidda. Saboda me zan ce ba zan so dan uwanki ba? Kin san yaran yanzu ba a masa dole, kuma banda tabbacin ma tana da wanda take so ko kuma babu. Zan tuntuɓe ta, Yasmin, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za ta auri Islam, ni ma ina mata sha'awa da shi. Marmashi Yasmin ta ta kawar da zancen tana faɗan. Jiya baban baby ya dawo daga Dubai, ya kawo min kaya masu kyau na jarirai. Zan gaya wa 'yar Mustapha idan ya dawo sai ki aiko da kayan ya gani. Duk da ya gama siyayyar kayan haihuwa tuntuni, amma na san idan sun masa kyau zai siye. Insha Allah zan aiko. Wannan cikin naki wai wata nawa ne? 7 ne fa, kin gan shi da girma, barakallah. Wallahi kuwa, kuma girman ya taso lokaci ɗaya. Before ma ba a gane kina da ciki ba. Kila wasu biyun ne za su zo again. Murmushi kawai Jidda ta yi tana faɗin, Allah dai ya raba lafiya. Amin, cewar Yasmin tana ƙoƙarin barin gida. Kin ji Islam ke son Banan and happy for you. Yaro yana da kirki sosai. Banan ta ɓata fuska tana kallon Jidda. Waye shi, Anti Jidda? Ni ban san shi ba fa. Ƙanin ƙawata ne, Yasmin. Sannan kika je gidan ya ganki yana so. Ni kam na ce zan ba shi Banan saboda na yarda da shi, na san ba zai cutar da ke ba. Banan ta dafe kanta sai yanzu ta tuna shi, shi ne ma ya maido ta gida. Ta yi shiru ba ta yi magana ba. Ita da ke son ‘yar Mustapha ya zata da Islam? Wai samun guri, in ji wata zuciyar. Masu aiki nawa ne suka samu irin gatan da ta samu? Saboda jin daɗi za ta ce za ta auri mai gida. Ba za ta iya ma Anti Jidda hakan ba. Ta ji muryar Jidda na magana, idan kuma kina da wanda kike so ne, to ba zan maki dole ba. Duk wanda kike so da shi za a yi. Buri na ki auri wanda zai riƙe ki amana kuma ya san darajar ki. Kada ki biye wa zuciyarki ga samarin nan na yanzu masu ƙaryar banza. Ki zauna kina ta jiran warabbuka don baki da tabbacin za su fito neman aurenki ko ba za su fito ba. Ni dai ba zan cutar da ke ba ko na kai ki inda za a cutar da ke ba. Kin sani, ki je ki tunani akai. Ta sun koyar da kanta feeling guilty, idanunta suka ciko da hawaye. Shikenan ta rasa yar Mustapha har abada. Mutumin da bai san tana yi ba, ita kaɗai ke haukanta, kuma ta san ba zai aure ta ba. Ko ma zai aure ta, ba za ta iya zaman kishi da Jidda ba. Jidda ta zama tamkar uwa a gare ta, yanzu dole kuma za ta haƙura da El Mustapha, ta yaƙi zuciyarta na ganin ta cire sansa. Ta yarda ta rasa El Mustapha har abada. Za ta ci gaba da rayuwa babu El Mustapha sai zaɓin Allah. Ya, ta fi kowa sanin Jidda ba za ta cutar da rayuwarta ba. Daga kenan da Jidda ta ce ta kama mai santa, wato Islam, domin shi kaɗai ne yanzu wanda ke santa. Ta rabu da jiran tsammanin wato El Mustapha saboda shi ne bai san tana yi ba. Da haka ta rungumi mijinta duk Allah ya rubuta mata da hannu bibiyu, kuma za ta biyayya ga Jidda don cimma rayuwa mai amfani a duniya da lahira. Ta amince, ta yarda Islam shine zaɓen Allah. Ta soma siffan toshe a idanuwanta. Tunanin me kike yi, Bana? Jidda ta katse ta. Ba komai, Anti Jidda, na amince da duk mijin da kika zaɓa min. Ni mai maki biyayya ce. Sosai Jidda ta ji daɗi, Banan kuwa ranar ta sha kuka kamar mi. Bayan kwana 2, Tuyin sun je Islamiyya tare da Banan, babu kowa a gidan sai Jidda kaɗai zaune a falo. Wadda ta soma ringin ta yi mamakin ganin call ɗin Uwani a lokacin. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta yi receiving. Na Allah, Anti Jidda, ki zo ki taimake ni. Gani a hanya na kasa direban, ba zan iya dawowa gida ba saboda ban da lafiya, dan Allah ki zo ki taimake ni. Kina wajen ina ne? Na aiko maki direba, kin san condition ɗina aiko? Dan Allah kar ki aiko shi, Anti Jidda. Ki zo da kanki kuma kada ki zo da kowa saboda duka jikina ya lalace da jini. Ashe ina da ciki ne ni ban sani ba. Dan Allah ki zo yanzu, Anti Jidda, kada na mutu. Sai ta fashe da kuka. Jidda ta ruɗe, yaushe Uwani ta ciki ba ta da labari? Yar Mustapha ya munafince ta yanda yake nuna mata babu komai tsakaninsa da Uwani. Kowane hali Uwanin take ciki, abin na buƙatar sirri.
Ba sai ta je da wani namiji ba, dan bata san halin da za ta isko Uwanan ba, amma ita kadai ba za ta iya taimaka mata ba. Ta kira Uwana a waya. "Kin san ni kadai ba zan iya taimaka maki ba, Uwani. Ko na zo da inna ne?" "A'a, Anti Jidda, ba na son kowa ya san halin da nake ciki, ballantana mai aiki. Ga wata mata a nan tare da ni, ba ta so ta bar motarta da yaranta a gurin ne, da ita ce za ta maido ni gida. Kina wajen ina ne?" Da ƙyar Uwani ta mata bayani. Jidda ta ɗauki hijabinta da key ɗin motarta ba tare da tunanin komai ba ta shiga motarta. Ta zo fita ne wani security ya tsaida ta. "Madam, ke kaɗai zaki fita ne? Oga ya ce kada a bar ki je ko ina ba tare da ko ɗaya daga cikin mu ba." Ta ce, "Kar ka damu, it is urgent, yanzu zan dawo." Kafin ya magana ta ja motar da ƙarfi ta fita daga gida. Tafiya ta mai nisa, a zuciyarta tana tunani ko me ya zo da Uwani gurin. Tun daga nesa ta hango motar Uwani a gefen titi. Ta rage gudun motar tana observing wani abu. A waya Uwani ta ce akwai wata mata tare da ita da 'ya'yanta, to ina suka shiga? Ta fakin nesa da motar Uwani, ta cikin gilas ɗin ta tsira wa motar Uwani ido har ta hango kamar wasu maza a cikin motar. Gabanta ya faɗi, kada dai Uwani ta kira ta ne domin ta cutar da ita. Dama bata kashe motar ba, ta soma ƙoƙarin juyawa ta bar gurin. Abinda bata sani ba, tayoyin motar, kusoshin da aka zuba akan titin duk sun huda motar. Ta fito cikin motar da sauri tana kallon motar. Sai a lokacin tsoro ya ziyarce ta mai tsanani, musamman da ta gane plan ne aka haɗa mata. Ta juya da sauri tana ƙoƙarin gudu, amma ba za ta iya ba saboda cikin da ke jikinta. Kurma na ganin hakan ya fito da gudu daga inda yake ɓoye cikin grass. Ba zato Jidda ta ji saukar duka a ƙafafunta, wanda ya sanadiyar faɗuwar ta gurin asume. Su wani suka ƙaraso da sauransu tare da wasu mazan abokan aikin Kurma. Kurma ya yarda ƙaton ƙarfen da ke hannunsa, wanda shine ya buga wa Jidda a ƙafafu. "Ai na gaya maki, idan ta yi ƙoƙarin guduwa sai na harbe ƙafafunta ko na cire su gabaki ɗaya. Inda na buge ta a ƙafar, ina sa rai ba za ta ƙara tafiya ba, balantana ce ƙoƙarin guduwa." Uwan ta zare idanu cikin tsoro, "Wayyo Allah, Anti Jidda, ba za ta ƙara tafiya ba kake nufi? Amma ai mun yi magana da kai a ciki ba cutarwa. Saboda kada na cuce ta ne ya saka ban cire kafafun gabaki ɗaya ba. Kuma zan iya, babu imani a zuciyata ko kaɗan, ki tambaye su. Ni ne na kashe mahaifina saboda ya kama ni ina yi wa ƙanwata fyaɗe. Tunda na kashe mahaifina da hannuna, uban kowa ma zan iya kashewa, kuma kowane ne aka ce na kashe sai na kashe shi nake samun natsuwa." Wani ta nufi inda Jidda ke kwance a sume, ta rungumo ta sosai a jikinta. Ta ji wani tausayinta ya kama ta wanda yake sanya ta da na sani a yanzu. Idan ita ce Jidda, ba za ta taɓa mata hakan ba. Kurma ya dubi ɗaya daga cikinsu, "Goga, ɗauki matar nan saka mana ita a motar mu. Kada mu sa wasa a zo a riske mu. Ke kuma sati ɗaya kacal na baki, ki kawo min kuɗi na. Idan kika ƙi, wallahi sun matallahi sai na kashe wannan matar, kuma na zo har gidan na kashe ki, sai dai ni ma a kashe ni. Bana wasa da kuɗi na." Ya juya ya fice, sauran duk suka bi bayansa, yayin da Goga ya ɗauki Jidda ya bi bayansu. Jiki a sanyaye Uwani ta tashi ta nufi motarta. Tana kallo suka sanya Jidda a motarsu, suka keta cikin dajin. Gidansu yana can ciki sosai. Ta zuciyar ta soma zuga ta, saboda me za ta damu? Ai abin farin cikin ta ne Jidda ta zama nakasasshiya. Ba za ta taɓa moruwa ba, kuma 'yar Mustapha ba zai taɓa zama da ita a hakan ba. Dole zai dawo mata tunda ita ce mai lafiya. Ba za ta damu ba tunda har sun furta ba za su kashe ta ba idan ta kawo kuɗin. Za ta yi ƙoƙari ta kawo saboda ba ta son a kashe Jidda. Tana so a bar ta da ranta yanda za ta riƙa ganin ta da 'yar Mustapha tana juya shi kamar yadda ake juya waina. Ta saki marmashi. Wani tunani ta isa motar Jidda ta buɗe wayarta ta ciro. Ta samu dutse ta mata ratsa-ratsa. Ta cire sim ɗin ta yardar har da wayar ma. Kana ta shiga motar ta bar gurin da sauri. Tafiya suka yi mai nisa a cikin dajin kafin su iso gidan nasu. Gida mai kyau, ba za ka taɓa tunanin 'yan iska ke zaune a cikinsa ba. Goga da kowannen matar shaf-shaf. Goga ya ɗauki Jidda. Ya shiga da ita gidan, wani ɗaki suka kai ta suka kwantar da ita. Kurma ya ɗauko ƙaton bucket cike da ruwa ya watsa mata ba tare da tausayi ba. Har lokacin bata motsa ba, ya sake ɗebowa ya watsa mata. Ta saki ajiyar zuciya, numfashinta na dawowa a hankali. Abin da ya faru ke dawo mata a kai. Sanda Kurma ya bugi kafarta, wani irin raɗaɗi da azaba da ta ji tunda take a rayuwa bata taɓa jin irinsa ba. Ta buɗe idanuwanta da sauri tana kallon ɗakin da take. Ambatan Allah take a zuciyarta, ta soma ƙoƙarin tashi amma me kafar ta riƙe ba ta iya motsa ta ko kaɗan. Me kenan? Ta mai da dubanta ga kafar cikin ruɗani. Me ke faruwa? Me yasa na kasa motsa kafar? Me ya samu kafar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta saki wani irin kuka sosai gwanin ban tausayi. Uwan tana zuwa gida ta shigewar ta abinta, kada ma a zarge ta akan batan Jidda.
Ita yanzu abin da ke damunta yanda za ta samu miliyan 2 ne. Ta sani idan ta yi wasa tsaf kurma zai iya kashe su ita da Jidda. Ta ciro wayarta ta kira Jamsi, ta yi ta ringing bata ɗauka ba. Haka ta sake gwada kira, gab da za ta tsinke ta ɗauka. Abin da ta ji Jamsi na furtawa a bakinta ya yi tsananin ruɗata. "Uwani, ina cikin wani hali. Gadin da na biyo muka zo ashe yana ɗauke da cocaine ne. Sun kama shi sun tafi da shi, gani ban san inda zan nufa ba. Nema na ake yi." Uwani ta tsinke wayar ga yanda ɗakin ke juyawa da ita, har wani duhu take gani a idanuwanta. Banan suna dawowa makaranta ta je da yaron ta cire masa uniform na Islamiyya. Ta shirya cikin kayansu na gida. "Ku je ku gaida Momi kafin na zo." Suka nufi sashen Jidda da gudu. "Momi, Momi, we are back." Ɗakin ta suka nufa, bata nan, kicin bata nan, toilet har sashen yar Mustapha suka je, bata nan. Suka sake komawa ɗakinta. Aryan ya kwanta saman gadonta yana kuka. "Momi ta tafi ta bar shi ita da Daddy, yau ba zai ci abinci ba." Arham bai damu ba, kekensa ya ɗauko ya soma yawo da ita a tsakiyar ɗakin, yana wasa tare da bindiga a hannunsa na yara. Wani na jin kukan Aryan ta ƙara lafewa tana zagin sa a zuciyarta. "Yau babu Momi, sai dai ka ci ubanka. Kai ma da ƙiƙi yanda mamanka ke ce min da ƙiƙiya, kuma da ƙiƙai ne, wawaye kawai." Tunda Banan ta nufa falon take jin kukan Aryan, ta ƙarasa ɗakin da sauri suka yi kicibis da keken Arham har ya taka mata ƙafa. Ta ɗauke ƙafar da sauri tana yatsa da fuska. Arham ya soma dariyarta. "Me yasa Aryan ke kuka? Ina Anti Jidda?" "Ba ta nan." "Shine yake kuka?" "Ba ta nan." Banan ta maimaita cike da mamaki. Ta juya ta fita zuwa harabar gida, tabbas ba ta nan, don babu alamar motar ta a gidan. To ina Anti Jidda za ta je da magarib haka? Ita ba ta da waya ballantana ta kira ta ta je. Tana tsaye gurin yaran suka fito, haka ta riƙa jin faduwar gaba. Ta ji ba ta jin daɗin jikinta, babu nutsuwa a tare da ita, wanda bata san dalili ba. Tunda ba yanzu ba ne Jidda ta fara fita. Ta ɗauki Aryan da ke kuka, kukansa ma na ƙara rikita ta. Tana jin babu ba daidai ba a jikinta. Ba ta da natsuwar da za ta je ta yi sallah. Sai ta tsinci kanta tana zubar da hawaye. ASP Bello ya zo alwala ya ta tsaye. Ta ɗauki Aryan da ke kuka, kukansu na ƙara rikita ta, tana jin baya daidai ba a jikinta. Ba ta da natsuwar da za ta je ta yi sallah, sai ta tsinci kanta tana zubar da hawaye. ASP Bello ya zo alwala ya ganta tsaye da Aryan yana kuka. Ya tambayi dalili, ta gaya masa. Ya ce tun da ta fita gashi bata dawo ba. Kada oga ya dawo bata nan. Sai da aka ce wani a cikinmu ya bi ta, ta ce nan ne kusa, urgent. Aka kira ta ba za ta jima ba. Shiru kawai Banan ta, shi ma ya juya ta goya Aryan bayanta. Tana jijjiga shi sai Safa da Marwa take a harabar gidan. Arham na rakuɓe gindin wata fulawa. Suna haka aka wangale gate ɗin, duk suka jiyo suna kallo. Motocin El Mustapha ne suka shigo gabanta, ya tsananta faɗuwa. Aryan ya soma ƙoƙarin saukowa, babu musu ta sake shi, daga shi har Arham suka nufi motar. Mahaifinsu da gudu suna murnar dawowarsa. "Daddy is back." Duk da gajiyar da yake ɗauke da ita bai hana masa ɗaukar su duka ba, babu walwala a tare da shi. Tun da yake jin weakness a jikinsa, ga wata irin faduwar gaba da yake ji. Tare yake da babban amininsa Ibrahim, wurin aikinsu ɗaya, sai dai kowa da nashi matsayin. "Ba ku gaida second daddy ba," cewar El Mustapha yana kallon yaran. Suka soma dariya suna kallon Ibrahim ɗin. "Second daddy, ina wuni?" Daga Ibrahim har El Mustapha ba wanda bai yi dariya ba. Ya sauke su yana kallon Banan sanda suka ƙara so wurin. Ta gaida shi tare da abokinsa kanta a sunkuye. "Me kuke yi a nan ke da twins?" "Anti Jidda ce tun ɗazu ta fita bata dawo ba," sai ga hawaye shar na ban kumatunta. Nan take ya ji gabansa ya faɗi. Ya juya yana kallon motocin gida, duka suna nan har ta uwa ne banda ta Jidda. Kenan Jidda ita kaɗai ta fita? Ibrahim ya ce, "Kun duba ko ina a gidan nan ba ta nan ne?" Ta ce, "Wallahi ko ina mun duba ba ta nan." Yar Mustapha ya juya yana biget. "Yaushe Jidda ta fita daga gidan nan?" "Ɗazu sa." Suka amsa masa cikin girmamawa. "Ya aka kuka bar ta fita ita kaɗai, ko akwai wanda ya bi ta ne?" Suka soma inda inda cikin ruɗewa. Kowa ya kasa magana saboda tsoro, abin da ya ƙara fusata ‘yar Mustapha har ya masa tsawa. Babu shiri ɗaya ya so magana. "Mun yi iya ƙoƙarinmu ta bari mu je da ita taƙi. Ta ce ita urgent, an kira ta ne yanzu. Za ta da." Bai ƙarasa ba ‘yar Mustapha ya ɗauke shi da mari cikin ɓacin rai. Abin da ba su taɓa gani ba tun tarayyar su da shi. "What nonsense are you telling me? Ya na yi da ku a gidan nan saboda ta ce hakan kuma sai kuka bar ta ta fita. Kuka zauna kuka miƙe a ƙafa a nan? To me amfanin ku if you can't stop her?" "Sorry sir," suka faɗa cikin jikinsu a sanyaye. "Waye ta ce ya kira ta?" "Bata faɗa ba sir." Yar Mustapha ya fuskar da wani zazzafan iska a bakinsa. Ya ce, "Believe me, idan wani abu ya samu Jidda, ya samu aikin ku ne. Ɗaya bayan ɗaya duk sai na sauke ku. Ku je ku nemo ta duk inda ta shiga, ina jiran ku."
Babu ɓata lokaci suka shiga motoci suka raba hanya. El Mustapha ya dafe kansa da hannuwansa biyu, tunani yayi da sauri ya zaro wayarsa aljihunsa, ya soma ƙoƙarin kiran layin Jidda, kwata-kwata ba ta shiga. Ya kira mamansa yana tambayar Jidda ta je, bata zo ba El Mustapha. Me ya faru ne? Me ya samu Jiddan ne? Ba komai, ya tsinke wayar. Hajiya ya kira yana tambayar ta Jidda. Ba ma su yi magana da ita za ta zo ba, kuma bata zo ɗin ba. Ya tsinke wayar da sauri. Hankalin Hajiya ya tashi, ta gaya wa Abba sam jikinta bai bata akwai lafiya ba. Allah ya sa ba wani abin ne ya samu Jidda ba. Duk inda yar Mustapha ke sa rai garganin Jiddan ya je, sai a ce masa bata je ba. Gidan ƙawayenta duk inda ya san tana zuwa sun je ranar shi da Ibrahim. Duk wannan bidirin da ake yi, uwa na ɗakin ta kwance abinta. Ta saka earpiece a kunnenta tana shan waƙar ta abinta ba tare da damuwa ba. Banana kuwa ta yi ƙoƙarin ganin twins sun ci abinci, ta saka su barci da ƙyar saboda fitinar mom ɗinsu. Ta gabatar da sallolinta tare da addu'ar Allah ya bayyana Jidda ya kare ta daga sharrin masu sharri. Dawowar 'yar Mustapha ta yi daidai da dawowar yaransa. Kowanne jikinsa a sanye babu labari. Amma ga motar da sun sama a hanya sun rufe sun zo da kiɗan kasancewar babu iska a tayoyin. 'Yar Mustapha ya yi shiru kamar zai yi kuka. Tunani yake yi, me ya fitar da Jidda, waye ya kira ta ojen? Su waye suka ɗauke Jidda? Me yasa suka ɗauke ta? Me Jidda ta yi masu? Sai ya juya zuwa cikin gida, hannunsa ya sanya yana ɗauke wasu ƙwalla. Insha Allah za a ganta, ka kwantar da hankalinka. Za mu tsananta bincike daga yau zuwa gobe. Kada ka sa damuwa a zuciyarka, cewar Ibrahim. Yana kallon El Mustapha bayan sun zauna a falon. Innocent Jidda, sun ɗauke man Jidda akan wani dalili? Wa kake zargi, El Mustapha? Waye kake ganin zai iya yi maka haka? Mutum ɗaya nake zargi. Jidda ba ta da abokin gaba ko faɗa. Kuma ni a iya tunani ban san na yi wa wani ko wata wani abin da za a kullace ni a ce za a ɗauki mataki akan matata ba. Waye kake zargi? Uwani nake zargi. El Mustapha ya faɗa yana kallon Ibrahim cikin seriousness. Na fi kowa sanin uwani ba ta son Jidda. She can do anything for her, I know. Idan har uwani na da sa hannu a ɓatan Jidda, believe me Ibrahim, why zan iya kashe ta. I hate her. Ya ɗaga murya yana kiran Banan. Ina uwani? Ina ji tana ciki, ita ma ban ganta ba duk yau. Kira min uwani ta zo yanzun nan. To masu saurare, a nan za mu dakata.